Za mu yi kuma muka ɗan kauce hanyar muka yi tattauna akan wani abin daban, kuma muka ce in Allah ya yarda wannan satin za mu tattauna akan zawarawan da aka kasa su kashi biyu, da mai farcen susa da mara farcen susa. Za mu gane wace ce mai farcen susa, wace ce mara farcen susa, wane kuma alfanu da alheri dukansu biyun suke iya samu ko kuma akasin haka. Muna tare da Malam Abdulkadir Alahmad. Malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To Malam, ga batun da za mu tattauna akan waɗannan zawarawa da aka kasa su kashi biyu. Me za ka ce? Za a bambance mana kenan.
To Kamar yadda gabatar wannan ta wajen minti 1 da wasu sakan sakan ta gabata.
Har sai an ƙirga min gabatarwar saboda Allah. Kai yanzu in na sakar maka ka fara zance sai kai awa 24 fa ko 23 kana abu ɗaya.
Abba, wane mutum? Wane mutum? Da dai a ce ma da wani ɗan dabge ne ko da ɗan wani.
Kar in faɗa fa. Kar in faɗa.
To shine, to kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, a kan zaurawa ake tattauna yau. To satin da ya gabata mun yi wani kutse, wata tambaya ta yi mana kutse, cewar ita bazawarar me ya kamata ta yi wacce aurenta ya mutu. To ita kuma
Ka san ita waccan ma shawara ta nema na yauwa aure ya mutu tana son ta yi sana'a, sai muka tsaya a nan kawai.
ya me ya kamata eh. To da muka yi, to wannan satin za mu koma kan turbanmu, shine shi kuma ita bazawara da muka ɗauko ta biyu wacce mijinta ya mutu. Mun kammala yanzu da wacce aurenta ya mutu. To ita ma wacce mijinta ya mutu sai muka raba su gida biyu. Akwai mai farcen susa, akwai ya ayyuhan nasu. To ita mai farcen susa ita ce mijin ya ɗan mutu ya bar wani abu. To inda abin yake faruwa wani lokacin sai ya zama mijin da ya mutu ya bar wani abin a ƙudindine abin yake. Me a ƙudindine? Ko yana kasuwanci ne a dukiyar baban shi, ko ba dai ma'aikaci ba ne, ko ma'aikaci ne ya je a next of kin ya saka sunan ƙaninsa ko wani abu haka. To yana cikin in ya rasu shi kenan Anty Lami. Wasu daga ciki sai su zo su ce, sai ‘yan uwa su rabu biyu. Shi wa'innan sai su ce banza ta waɗi, za su zo su ci gara. Wa'innan wasu kuma daga ciki sai su ce la'ubali, babu ruwanmu. Tun da dai da ɗan abinsu mu ba ruwanmu da su. To mafi yawan lokaci sai dangi na shi miji da ya mutu, sai shaiɗan ya yi amfani da wani abu sai ya jefa musu faɗa da shari'ar Allah. Sai su ga wannan matar a matsayin wata imposo, wata ‘yar kuɗe da ta shigo ta yi musu sata a gidansu da rana. Na ɗaya sai shaiɗan ya nuna musu cewar wannan kuɗi tumunin takaba da aka bata da gado da aka raba aka ba wa ‘ya'yanta ya wawashe kuɗin dukiyar mutum. Ko da iyayen mamaci suna nan, kin ga ai idan da ‘ya'ya 1/6 ko 1/3 ko 1/6 ne, duka iyaye ba sa wuce wannan 1/4, 1/6, 1/3. Saboda haka abin da iyaye za a ba su a dukiyar ɗansu in aka kwatanta da abin da mata da ‘ya'ya uku ko ‘ya'ya biyu za ta ɗauka, sai ki ga iyayen san musu aka yi. Idan kuma an yi sa'a ma iyayen sun mutu, to sai su ga wannan a matsayin wacce da ɗan farcen susa, sai su ga a matsayin kamar wata ‘yar fashin daji ce. Ta zo ta ɗebe dukiyar ɗan uwansu wanda su suka wahala a kansa ita da ‘ya'yanta. To yana mutuwa sai a kashe musu kuma sai ‘ya'yansa a tsinke alaƙarsu da ubansu. Da mutum ya mutu to danginsa ‘ya'yan nan ba sunansu ‘ya'yan wane ba, sunansu ‘ya'yan wance, da matar za a dinga jingina su. Sai ya zama ko da yaushe in ana kallon su ana kawai ita da ‘ya'yanta sun gaje gida, ita da ‘ya'yanta. Kin san dangin miji yawanci in suka tashi dangin uba haka suke sai ɗaiɗaiku. Za ki ga kawai wai ke suna kallon ki ke da ‘ya'yanki, wai ‘ya'yanki ne ba ‘ya'yansu ba ne.
Eh,
Shi yasa ake cewa ya fi babu kakan wajen uba.
uba.
Saboda ita bata ɗiba ba kasafai dangin uba suke ɗiban ‘ya'yan uba a matsayin ‘ya'yansu ba.
‘Ya'yansu ba.
Duk da shari'a, thank you, ƙawatar shaiɗan kenan.
Sun fi son na mata da ba nasu ba, na wani gidan ne.
Yanzu sai ki gani in kika je gida an kawo jikoki biyu ko uku, za ki iya gane ‘ya'yan namiji, za ki iya gane ‘ya'yan mace. Saboda jikokin da suka zo na gun mace In ji Shata shi ma yana cewa wai ai Madina dangin uwa, ku tattaru ku riƙe ni don kuna nan da zumunta.
Lalle kam.
Sai ki ga yaro ya fi sakin jiki da samun karɓuwa a mafi yawan lokaci a dangin uwarsa. To haka ko da mutuwar aka yi, sai ya zama an zo an wannan karan tsanan sai ya ƙarfafa. Inda mara haƙuri, balantana a yi rashin sa'a ya zama cikin dangin nasa shi uban da ya rasu ɗin shi ne mai ɗan haskawa. To waɗanda yake taimako sai wannan mata da 'ya'yanta su zama maƙiyansu. Haka nan wanda ya ga shi gashi a gidan kara, ga wata ita kuma ta zo ta cinye gado, shikenan sai gaba. Akwai wani gado da aka taɓa rabawa, mijin ya mutu sai ya bar, to kan ya mutu shaura ƙiris 'yan uwan su sa ya saki mata duk da ga 'ya'ya. Haka dai Allah cuci Allah magani,
Aka lallaɓa har ta zo.
sai aure ya mutu, sai miji ya mutu.
Ni ya mutu.
Da miji ya mutu, daman ita uwa, ita kuma uwan miji, in za mu mata adalci bata ce a saki mata ba. Amma dai takaicinta shine ta zo gidan miji, gidan ɗanta.
Ɗanta.
Kawai sai ta ebo fa, ga unguwa ga unguwa fa, amma sai ta ebo kaya wai za ta zo gidan ɗanta ta kwana 5 ko 6 ko sati. Ga ɗakuna nan a banza, an ce ka ƙara aure ka ƙi.
Ikon Allah.
Ana cikin haka sai ashe rayuwar da aka ba wannan miji kaɗan ne.
Ba ta da yawa.
Sai ya rasu. Da aka zo aka yi rabo, aka fitar da tumuni da waye, sai ya zama uwa tumuninta ya ƙare, yan wai tumuni ɗan kasanta da shi uba ya rasu.
Mm.
Uwa da take raye ɗan kasan da ya rage mata bai fi wani fuloti da ya siya a bayan a can irin unguwanninmu na nesa da birni ɗin nan. Ita kuma wannan mata da 'ya'yanta su suka mallake wannan gida da suke ciki, suka mallake ma wasu kadarori da ya mallaka har da mota a ciki. To kin ga sai karan tsanan ya ƙaru. Da dangi suna iya zuwa ai gidan wanmu muka zo.
Mm.
Sai gashi yanzu in sun zo gidan 'yan kara suke a dukiyar da suke ganin tasu.
Ina sosai kuwa. Tasu ce.
To sheɗan sai ya ƙawata wa wannan abun, sai ya zama daga nan gurin wa'innan sun fara bayyanar da gaba da adawa ga wa'inda suke kuma su ya kamata su jiɓinci al'amarin. To wannan Anty Lami sai fara naso a rayuwar ita matar da rayuwar 'ya'yanta. Tunda ba tattauna mu akan mutuwar mijin ba ne. Me ya rayuwarta za ta kasance?
Za ta kasance ba.
Idan tana da 'ya'ya, kamar yadda muka misalta wannan, sai ta fara tunani, duniya sai ta fara yi mata tofin ƙarya. Wallahi da rashin adalci akwai wacce ta irin aka sami irin wannan mutuwa auren. A ciki har da mahaifiyarta da 'yan uwanta. 'Yan uwanta fa wasu ƙanne wasu yayye, wasu suna gaya mata ai yanzu sai ta haƙura da aure. Wani aure za ta yi? Ba ta fi shekara 30 da wani abu ba.
Eh, tun daga 'ya'ya. Kash, kash, kash.
Ba mai duba larurarta ta rayuwa.
Eh, eh. Sai 'ya'yan da ta zube.
Idan ta ce za ta yi aure ya zo gidan nan, ƙwarbansa da 'ya'yan kaɗai ya isa.
Ya isa.
Akwai kisan da aka taɓa kawo mana, wallahi mijin ya fita, ya dawo sai ya tarar 'ya'yan matar sun kulle gidan. Shi fa mijin uwarsu ne.
Eh, caɓɗijan.
Kuma abin da zai ɓata miki rai, 'yan mata, mata ne, matan aure wasu daga cikin sun aure za su yi waya in sun san ranar kwanan ne za su zo.
Saboda gidansu ne. Mata. Au.
Kamar zuwa suka yi gurinta ana hira, amma in sun shigo za su kulle ƙofa a ɗau wayar ta wataran a kashe ko a sa a fly mode.
Ko kira yayi ba za ta ji ba.
Ba za ta ji ba. Su akwai wanda kuma aka taɓa kawo mana shi ake ɗinsu 'ya'yan maza ne, wallahi ba wanda ya isa ya shigo gidan ubansu. Duk da cewar gidan kuma a lokacin tumunin uwar ne, su kowa ya samu nasa yana can da tasa matar.
Na uwar ne.
Allah ya gajarta musu, akwai tsayayye a cikin dangin, ya kiran su ya musu karatun a fili.
Eh, sai ya musu ɓaro-ɓaro tunda haka suke so.
Ɓaro-ɓaro ya musu ya ce to yanzu abin da za a yi, tunda ta nuna tana son aure ku ko ga abin da kuke gani ba daidai ba ne, ya ce gaskiya ne a ce wani ya zo ya shiga mahallin da babanku ya yi, duk da dai dukiyar da ba ta Allah ba ce, ta babanku ce shi ya ƙirƙira.
Eh. Mm.
Ya ce amma in kun yarda ta Allah ce, Allah ne ya ce a raba a ba babanku.
Lalle kuwa.
Kuma babanku yanzu ba tasa ba ce, Allah ba zai tambaye shi me aka yi da ita yanzu ba.
Ce amma tun da ba ku yadda ba, yanzu a cikinku za mu yi hikima a samu wani ya auri uwar nan taku.
Kawai shi ke.
Sai ka shiga gidan.
Mm.
Tunda dai ita aure take so.
Eh.
Kuma kun san dai kun yi ƙanƙanta ta gaya muku dalilin da yasa take son auren.
Ina.
In kuma kuna ganin sai kun tutsiye ta ta gaya muku, in ta faɗa sai ku yi mata maganin dalilin, ya ce wannan kuwa.
Shi kenan.
To shine labarin da ta baki, ai wani daga ciki mai hankali wallahi ya je gurin abokinsa, yana tsaye a jikin mota yana jiran sa ne ko abokin ya zo, sai ya ji wani yaro yana sun yi faɗa da ɗan uwansa, yake ce masa kai da babarka bata da aure, kullum sai dai maza su dinga zuwa gurinta.
Wayyo. Ai kaji, ai kaji.
Ko ba ƴan uwanta ne.
Eh.
Sai mutumin ya kaɗa ziyarar da ta kai saboda su ma suna nan sun hana uwarsu aure. Sai ya ce ashe to haka mu ma duniya take ganin uwarmu mai zaman kanta ce.
To. Kallon da take kallon ta ba.
To yana ɗaya daga irin jalalar farko da za ta shiga kenan. Idan ya zama ma da farcen susa da gidan.
To wannan shi da yake faɗa ma a irin masu neman auren nan. Ya auri mai 'ya'yan. Shi isai mata gida. Ya ba ta gidan suke zaune da 'ya'yanta. To sai ya zamana in ya shigo gidan ma ba mai kula shi a yaran. In ya sallama ba mai ansawa. Balle fa ya kwana ya tashi a gidan a gaishe shi.
Kuma a gidansa ma.
Gaba kawai suke yi da shi. Ya ga ba zai iya ba. Ya mata magana, in ya mata magana, kin ga ga halin da muke ciki da yara. Ya ta ce to ya za a yi? Haka suke a gidan babansu ma haka suke yi. Shi yasa ya ce to ba zai iya ba, ba zai sake auren mata mai 'ya'ya ba. Tunda dai haka 'ya'yan.
Ya saki waccan ɗin?
Eh, a to ya zai yi da ita? Tunda gashi abin da ake ko yana son ta ba, ya ce ba abin da na rage ta, 'ya'yan ma makaranta ma ni nake biya musu kuɗin makaranta, amma sai wannan abin ya shigo.
To kin
Ya ce ba zai iya ba tunda ba za ta iya musu faɗa su daina ba.
to yanzu Hajiya Lami ta faɗi gaɓanmu na biyu.
Mm.
Sai 'ya'yanta sai su zama yanayin da za ta shiga. Na mun masu sauraron mu kada a ebo ta da faɗi a kasa fahimtar mu.
Mm. Mm.
Abin da muke so ita muke so kawai mu duba makomar bazawara.
Eh. Makomarta sosai kuwa.
Shirin ai na zawarawa ne.
Eh, na zaurawa ne yau.
Ba mu zo kan 'ya'yan ba, ba ruwanmu da su sosai, sai dai inda gaɓar zance ta kama dole sai mun yanko.
Mm.
To daga nan sai 'ya'yanta su zama su ne iyayenta.
Haka.
Kamar wannan labarin da Hajiya ta ba mu, sai 'ya'yanta su zama su ne iyayenta. Sai zama 'ya'yan ne za su dinga nemo wa uwar masifa da bala'i. Tunda shi ma wancan wanda auren ya mutu, ai wataran wata in auren ya mutu sai Allah ya sa mata nutsuwa ta bar 'ya'yan a gidan ubanta ta je ta yi nata auren. To in ba a yi sa'a ba wa'innan 'ya'yan su za su zo su haifar mata ko a nemo a ɗebo zancen gidan uban a kawo mata ko a zo nata gidan. Akwai wanda na sani Anty Lami, shi kuma Allah ya yassare masa sai ya yi wa uwarsa gida mai kyau da wane ne. Bayan fa da babansu ya rasu, ya rasu ne ko auren ne ya mutu, sai ta je ta yi aure, ya bai rasu ba. 13. Minti 13 da sakan 40. Rubuta 13 da sakan 40. Ya shi kawai ya gama sai. Yawa. Bayan ta yi wani auren sai ɗan ya samu dama Hajiya. Kai!
Kai ka juyo ta ma gaban ka ni ka hana ni.
Ɗan juya shi kaɗan ta kalle ki.
Ka hana ni na ƙyale ka, kaga yanzu ai dan dole kan.
Ba dan Allah ba? Ba lada sadaka da giya? To, wato Hajiya bayan ya yi auren, bayan uban ya rasu, uban auren ya mutu.
Sai haƙuri Al'amin. Yau akwai editing.
Ai daga 13 ne.
Mm.
Sa masa har zuwa 15 ko ba sai an sa masa.
Eh, zai ji ai. Amin ne ya ce zai zo ya yi.
To shikenan, da bayan ubansu ya saka, sai suna ƙanana sai uwa ta yi aure Hajiya. Da ta yi aure kin san menene zai burge ki? Can gidan da ta yi aure ta je ta haifi 'ya'ya wajen huɗu, huɗu ko biyar ko uku, huɗu ko biyar haka. Ta je ta haifa a sabon gidan aurenta. Da ta aure su Da ta haife su, shi kuma wannan ɗaya daga cikin 'ya'yan tsohon mijinta, yau da gobe sai Allah ya bashi buɗi. Da Allah ya masa buɗi sai ya je ya gyara wa ubansa gidansa, ya zo wa uwarsa gida mai kyau, ta yi ta shi masa albarka da komai. Sai ya zo ta tare, sai ya sa mata sharaɗin sai dai ta saki ɗaya mijin da 'ya'yansa huɗu.
A'a. A'a.
Sai da ta kai fa sai su dake shi.
Mijin?
Mijin, bayan kuma wajen shekararsu 10 tare da uwar.
Ga 'ya'ya kuma ƙannensu?
Ai su bai ɗauke shi a ƙanne ba.
Ikon.
Shi yanzu yake sai ɗayan biyu, ko ta koma gidan ubansa.
Oh, da yake uban ba mutuwa yayi ba. To ya ce yana so ta koma ne?
Eh, ko ko kuma ta saki wancan dai, wancan ƙasƙantacce ne ya zauna da babarsa.
Eh, ta zo ta zauna, eh, ta zo ta zauna kawai.
Saboda haka 'ya'ya sun zama su ne iyayen an talidal amata rabbata, kuyanga sai ta haifi uwar gijiyarta.
Eh, eh, uwar gijiyarta.
Sun zama su za su zaɓa mata da wa za ta yi mu'amala aure. Da wa za ta yi aure, tana da auren yana ta kashi. Saboda yanzu shi ya kawo girma, ya zo da abokansa ko ya zo wani abu ya ga wannan mutumin shi ne baban, saboda shi wancan mai ƙaramin samu ne. To shi yasa shi yana ɗaya daga halin da suke shiga kenan. Sannan abu na uku, gaba na uku da za mu ƙawwama. Mafi yawan lokaci in ta shiga wannan mace mai farcen susa, in auren ya mutu, kici-kicin shine wa zai tsaya mata a al'amuranta. Ana samun wani arashi, alaƙar su uwarta, mafi yawan abin da muke ƙalubalanta iyaye mata kenan, suna tsinke alaƙar 'ya'yansu da iyayensu maza. Sai zama tun ana tafiya ana tafiya, yadda muka faɗa a shirinmu da ya gabata wasu daga ciki, sai ki tambayi uba ina ne gidan 'yarsa bai sani ba.
Bai sani ba.
Zai ce in an sa'a ya ce dai sun taɓa zama a Mariri, amma yanzu dai an ce ya tashi fa, ƙwarai ko ya tashi, amma ban san ba ruwansa.
Tashin hankali.
To idan ya mutu sai a rasa waye tsayayye da zai zo ya tsaya. Shi uba in ya zo shi ne kawai zai iya tsayuwa da ƙafa biyu, duk wanda ya zo da ƙafa ɗaya zai tsaya ya jingina da dukiyarsu. Lokacin da dukiyar ta ƙare, Anty Lami, tsayuwar ta ƙare. Yayi wahala ka samu wani da zai kamanta abin da Allah ya ce, in ku mawadata ne ku kame kada ku ci dukiyarsu don kun musu hidima. In ku matalauta ne ku ci ɗan ƙanƙani, ku ci gwargwadon abin da ba zai yaga aljihu ba. To sai ta zama haka, daga nan gurin sai ki ganta ta zama fiƙaƙƙyau, ta zama kazar me ake cewa matsiyata a tsaye, ita ce za ta zama mace mai kaman maza. Ita ce za ta fara neman wa kansu da kansu makoma. In ta yi sa'a ta samu dangi masu zumunci, shine wasu a ɗan dinga kewaya ta. Amma duk wanda ya san ba wannan dukiyar zai ci ba, ba wanda zai je ya tsaya mata a jibintar al'amuranta. Babu wanda zai je tsakaninsa da mahalicci ya bata ya ƙoƙarin cike ɗan kaɗan ɗin giɓin da ta samu na rasuwar mijinta. Da daɗi babu daɗi za su hira, da daɗi babu daɗi zai ji damuwarta, da daɗi babu daɗi ta samu abokin faɗa. To babu wanda zai je, sai a batta ita da 'ya'yanta, sai 'ya'yan nan su zama su ne ƙawaye, su ne abokanta. Su kuma daga nan sai su kai waccan larura da muka faɗa ta baya, sai su zama su ne iyayenta. Sai yaro ya gama dan me kika zartar da hukunci kaza akan dukiya baki gaya mana ba. Kin gani? To wannan yana ɗaya daga abu na uku. Sannan abu na huɗu da take tsintar rayuwarta a ciki, ita fa wannan bazawarar fa wacce mijinta ya mutu muka raba gida biyu, da mai farcen susa da mara farcen susa. To ita sai abin na huɗu da take shiga, daga sanda ta fara zama ƙawwama, sai wa'innan 'ya'yan kuma su zama mata obstruction. Duk hukuncin da take so ta yanke a rayuwarta, sai wa'innan 'ya'yan su kuma su dinga zaman mata katanga.
Yara su.
Makomar rayuwarta da mun faɗa a baya, da baki mutane za su kashe ta, shekararta 35 da shida da bakwai. Amma tun da an mutu an ban mata ga gida ga wane ne kowa, saboda babu wanda yake da niyyar ki kawo 'ya'yanki na riƙe miki, marayu ne.
Ga yara sai a ce me za ta yi aure.
Wancan ku da aure ya mutu, ai ubansu yana nan, a ce za su iya zaman gidan ubansu.
Mm.
Amma yadda na faɗa a satin da ya gabata, sai an zo an magana aure rere duk da dai wannan yana cikin mara farcen susa, da an faɗi adadin 'ya'yanta, da an faɗi suna tare, ai ubansu ne ya mutu, kaga babu inda zai ce a mai da su. To shi kenan magana sai ta lalace. Duk wanda ya zo aurenta zai iya ɗaukanta, ba zai iya ɗiban wa'innan 'ya'yan ba. Su kuma 'ya'yan yadda muka faɗa a gaba ba za su so wani ya shigo gidan ubansu ba. Wani ma namijin da yawa ma ba zai yadda ya zo ba. Amma kamar yadda kika faɗa, wanda ya kama haya da 'ya'yan da kuma kin ga ya aikin Allah.
Sosai.
Amma kishi da 'ya'ya suke sai wai mataccen ubansu.
Eh, suke da shi ba. Mm.
Sun manta wannan abin shari'a ce ta ce. Nakan gaya wa yara irin wannan mafi yawan lokaci. Wallahi duk wanda ya auri matar mamaci, musamman tana da 'ya'ya, bai tozartar da 'ya'yan ba, wallahi mamacin da zai dawo duniya sai mar jinjina ya gode mar. Alheri ya mar.
Mm.
Akwai
Da a barta tai ta gararan ba ko ta shiga wani hali.
wata mata, kin ma bi layin da zan faɗa, akwai wata mata wallahi da auren ya mutu, shi ma irin mijin nan ne malam, mazan nan marasa tsoron Allah.
Oh to.
Kawai in ta bushi iska sai ya ce na sake ki, ai shekarar da ta wuce kin taɓa min kaza.
A'a. To.
To kawai ya samo wata da zai aura. An gama magana.
To.
Yasa kowacce tana zaune don sun yi dariya yanzu batta da aminci, ta san mai yiwuwa laifinta na shekara 2020 yana nan a ajiye, zai iya ɗauko shi ya amfani da shi don ya zartar mata.
Eh, shi zai faɗa. Kai jama'a.
Da aure ya mutu, ga 'ya'ya, ga waye, duniya ta sa ta a gaba yanzu ita wani aure ita kaza. Wallahi wato abin takaici da ɓacin rai. Wane tudu wane gangare ta sami 'yan birni, irin alhazan birnin nan.
Shi kenan. Za su wanke mata fuska.
Suka wanke mata hadda fes, suka goge mata memory. Wallahi sai ki ga da magariba wai wannan da tilin 'ya'yanta wajen nawa ta saka waitilif, ta rataye 'yar jaka, ta sa mayafi a kafaɗa.
To tunda ba za ta yi aure ba, ga wata hanyar.
Tun yaran suna ƙunƙuni ran nan wanda ya kiran mu da muka je don sulhu, yaran sun zo sun sa ta a gaba suna kuka. Don girman Allah ta haƙura ta rufa musu asiri ta daina kaza. Zargina kuke kaza da to ina za ki? Ba ma zargin ki, ina za ki? Ba zan faɗa ba, to mu kuma wallahi ba haka har layi suka bi.
Aka yi ta cacar baki.
To ashe wanda zai zo ya auri mata shine ɗan amana, shine mai mutunci.
To ƙwarai da gaske.
In ya so sai ya bi ta wannan layin.
Ya rufa wa mahaifiyarku asiri.
To
Da ta tsinci kanta a irin wannan.
saboda wai mafi yawan lokaci wai mutane sai su kashe ka da ranka. Wa ya gaya maka ke ƴa ko kai ɗa ko kai ɗan uwa za ka iya ganewa ba mace ce ta gaya maka cewar batta da buƙatar aure ba? Wallahi wani uba mai hankali, wani yaro mai hankali da aka zo aka ba mu labari, sun yi duk abin da za su kyautata wa uwarsa, amma shi yake zuwa yana samun wani ƙaramin ubansu, ƙaramin uba irin ƙanin uban nan, ya ce to ga dai ummanmu kaza da kaza da kaza.
Mm.
Ya ce to tun da kai mai hankali ne zo mu magana. Ya ce me ta ce muku shine matsalarta? Tunda kun ce kullum tana cikin damuwa da yaudara. Ce wallahi mun yi mun yi bata gaya mana ba. Ya ce kuma wallahi yanzu a gidan da za ta yi baƙi mutum huɗu haka dai. Ya ce kan na zarme za su kwan 60 suna cin abincin da yake a gidan. Da ita da mutum huɗu.
Eh, duk an ajiye mata balle a ce wannan damuwar ce.
Gishiri ba za su siya ba, za su kwan 60. Sai ya ce to zan ma wani shishigi, zan wani hasashe. Ku yi mata ofa cewar ko za ta yi wani auren. Ya ce haba baba, yanzu a shekarunta ko mutuwar babanmu yanzu fa wajen shekara nawa. Ya ce ni ka nema shawara sai in amfani da ƙwaƙwalwarka ko in amfani da ƙwaƙwalwata?
To, tawa ba?
In amfani da tunaninka in baka shawara ko in amfani da tunanina? Ya ce baba da da tunanina za ka yi amfani ai da ban zo ba. Ya ce to ku ba ta opening.
Mm.
Suka je aka samu wanda suke irin da sabo da wane ne.
Suka je, ai umma mu banda dai kai ki ce kaza kaza, ai mu da sai mu ce kamata yayi ko dan mu ma mu zo nan gidan mu ga uba, ba a canja uba. Amma dai inda wani daidai ubanmu, mu ma za mu ji daɗi in an tashi wani abu muna da kaza. Kin san uwa sai ta yi caraf ta ɗauke magana.
Shikenan.
Ba a yi wata 3 ba sai ta ce ai daman sun taɓa magana da wani ma kaza da kaza, ta yi aure.
To.
Sai ga ta ta murmure.
Ƙwarai.
Zuciyarta ta yi fari ta saki. Kuma suka yi sa'a ta je wanda ya zo neman auren nata kusan daidai da sa'an uba. Dattijo ne da shi babu ruwansa, in ya zo zaman lafiya ba ci musu mutunci, ba ci wa uwarsu mutunci.
Shikenan.
Suka kwa riƙe shi a uba, rayuwa ta ɗora daga inda ta tsaya.
Shikenan.
To yana ɗaya daga cikin wannan da abubuwan da suke shiga. Sannan Allah Subhanahu wa ta'ala ya kai mu sati na gaba, za mu ɗan ɗora akan wannan mai farcen susa yadda rayuwarta take kasancewa kafin mu shiga wacce muka raba ta biyu, ita kuma mara farcen susa wacce an mutu ko an batta da 'ya'ya ko ba 'ya'ya, amma dai an batta a rayuwar ƙaƙanikayi. Wani malaminmu ne, Malam Datti, Allah ya ji kansa, ya ce Allah ka kiyaye mu da shiga halin ƙaƙanikayi.
Gaskiya.
To in ka ga mutum a ƙaƙanikayi sai dai kai masa wani maroƙi da muka samu a Rimin Gado. Wa in ya yi roƙon ya ce to bari mu matsa wanda duniya ba ta matsa ma ba.
Shikenan, lallai kam.
A ya ce in duniya ta matsa maka sai mu matsa mu bakka.
Shikenan. Sai a zauna lafiya.
Ya ce wa zai matso gurin kusa da wanda duniya ta matsa masa.
To haka ne, masu sauraron mu za mu dakata a nan, Allah ya yarda a wani satin ma ɗora kamar yadda.